Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ga Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai komi, mai kowa, mai komi. Allah da ya bani damar dawowa bisa wannan hanya ta Hausar mu TV, wadda ta bani damar waton aika saƙona zuwa ga 'yan ƙasa, 'yan Nijar, 'yan uwana. Muhammad Ataka daga Amurka. Na dawo kuma saboda in ba da ra'ayina kuma in ba da wata shawara bisa kan abubuwan da ke afkuwa a ƙasarmu kuma da abin da ni na gani a matsayina na ɗan ƙasa. Na farko, kamun in ci gaba da magana, ina so in daga hannu in jinjina hannuna zuwa ga kaf al'umma 'yan Nijar, maza da mata, tsofi da yara, manya da kankana, kowa da kowa. Wallahi bisa abin da Nijeriya 'yan uwana suka gwada, ni dai ban yi tsammani ba wannan abin zai afku haka. A yau 'yan Nijar kaf sun haɗa kansu, babu wani zancen bambancin kabila ko wani abu. A'a, yau duk inda ka bi, inda ka zamana ka saurari fira, magana ɗaya za ka yi shi an yi shine wannan al'amari zancen ƙasa ne. Labu sannino kenan, zance ya ƙare. Idan da aka ce zancen ƙasa ne, labu sannino, yau abin ya zama koda ɗan yaro ne, ɗan ƙarami, ɗan shekara 7, 5, 6, sai ka ya ce maka labu sannino, zancen ƙasa ne. Yau ga ya hamman kai inda taken ƙasa, taken ƙasa, yara tun ba su koma karatu ba, yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 4, 5 sai ga ya karanta maka, ya maka wake na taken ƙasa, hymne national. Wancan tsohon ya ƙare. Allah ya sa ga wani sabo da aka yi, kuma Allah ce ga sabon mulki za a yi amfani da shi. Sabon salo, sabuwar tafiya ke. Wannan fa shine kenan. Shine nace zan jinjina ma duk 'yan Nijar, maza da mata, na ƙauye da birni. Muna nesa, mu dai muna nesa, amma wallahi duk muna gani kuma muna ji abin da ake yi. To, Allah ya ba da ƙarfin yi. Saboda a lokacin da ake wannan ƙoƙarin duka, a lokacin da 'yan Nijar suke tsaye suna neman tabbatar da 'yancin kansu da 'yancin ƙasa, a wannan lokacin ne, ga waɗanda ba su sani ba zan shaida musu, in sake tuna musu cewa Nijar na cikin takunkumi yau wata 6. Yau wata 6 aka yi takunkumi wanda ba a taɓa yin shi ba a duniya, saboda an yi juyin mulki, saboda an sabke mutum guda bisa kan karagar mulki. Aka tashi aka takura ma mutum ɗan adam miliyan 26 ba gera ba saba. Abinda dokoki na haɗin gwiwar ƙasashen tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ba shafi ɗaya a cikin kundin da ya ce idan aka yi juyin mulki a rihe komi da komi, a yi takunkumi. Hatta da Majalisar Ɗinkin Duniya akwai shafin da ta ce duk ƙasar da bata da iyaka da teku, ƙasar da bata da iyaka da ruwa, bai kamata ba a yanke, a rufe mata hanya na abinci da magunguna su shigo. To, Allah ya ce mu Nijar ba mu da teku, ba mu zabi haka ba, shi ya ce shi ya ba mu wannan ƙasa ko? To wallahi kuma mun gode mishi. Ya ba mu ƙasa Sahara wadda ake cewa busassa ce, mu miliyan 26. Amma a yau masu tekun, ƙasashen masu teku da menene, ba mai zuwa yana musu fada kamar yau yadda ake neman mu. Mun zama kwalliya, mun zama midibi, mun zama rana ga duniya. Ƙasashen Turawa da dama yau ba ƙasar da ba ta so ta yi hulɗa da mu, ba ƙasar da ba ta so ta zo ta raɓe mu. Saboda me? Me ke gare mu? Daga nan ma mutum sai yi tunani, saboda Allah da Annabi. Abu gare mu wanda Allah ne ya ba mu shi. Shekara 63 ana cewa ɗan Nijar matalauci ne. Nijar talauci, matalauta ne. Eh, to, ba an yi gardama maka duk wanda ya tafi Nijar ya ga Nijar. Duk wanda ya shiga Yamai, ya shiga Zandar, Maradi, Tilaberi, ya shiga ƙauyuka ya ga ko'ina.
Ya ga irin talauci, ya ga irin ababe masu ɓata rai wanda ba za ka yi tsammani ba wai ƙasar nan tana da arziki a ƙasa. To, wata 6 muka yi. 6 an rihe mana komi da komi. Wai jama'a, me aka yi? Me aka yi? Mutane na ci suna sha, suna rayuwa. Don kowa ya san da sani wannan al'amari Allah ya ce za a yi haka. Allah da ya ce za a yi haka, ya ce ku rihe iyakokinku ko ku rihe iyakokinku. Insha Allah za mu ci, za mu sha ba tare da wata matsala ba. To, wannan abin da aka mana, ni ina ji ba a taɓa yi ma ƙasa ba. Ni ƙasa guda ce a duniya na gama an yi ma takunkumi wanda ya ki ƙariya. Shine Koriya ta Arewa ko Corée du Nord. To, a nan dai Afirka ne ban gani ba. Sai Niger. A gaishe ki Niger. Masha Allah. Masha Allah. Abin da nake so da ma in fara da shi kenan, saboda 'yan uwana Hausawa, Zabarmawa, Fulani, Abzinawa, Gurmawa, Larabawa, Bari-bari da Tubawa, duk kabilar da ke Nijar. Ina jinjina hannu daga nan nesa. Wallahi kun san da sani, in dai inda ina gida ne, da sai kun ganni a talabijin kowane lokaci. A kowane lokaci sai na yi magana. Don ina nan wallahi har zanzana niki. To, kenan mu gode ma Allah. Kenan a yau wannan takunkumin da aka sa mana, su riƙe. Wallahi su riƙe. Mu dai a yau tunda akwai Burkina, akwai Mali, ga Togo ta amince mana, ga Guinea ta amince mana. Shikenan zance ya ƙare. Haka a kwanaki ina saurare. Ina ji wasu maganganu wanda ba su dace ba kan Nijar dai. Ni dai ban sani ba. Ni dai a ganina, komin adawar da kake ma ƙasarka, komin rashin ƙamna dai, wani abu dai ya kamata mutum in yana faɗin shi, mutum ya dinga sa rana dibin bakin gatari. Na ji ababe inda aka tashi aka ce wai sojojin nan yanzu 'yan Nijeriya wata 5 wata 6 cikin wahala suke, cikin talauci suke, cikin kaza suke, cikin kaza suke. Sojoji sun zo ba su yi komi ba. Eh? To, saboda Allah da Annabi, zama ma ke cewa Allah mangi a cikin wata 5 wata 6. Wani irin dabo ne ku kuke so sojojin nan su yi? Wani irin dabo ne kuke so su yi a lokacin da an rihe komi da komi? A yau ya kamata ku jinjina musu hannu saboda suna ma ɗan biyan albashin ma'aikata kaɗan kaɗan ana biya ko? Ana nan abin masarufi mutane kaɗan kaɗan suna samu. An rihe mana komi da komi, sojojin ga sun zo a watan ga 5 6 suna matuƙar ƙoƙarin su. Yanzu a cikin wata 6 kake so ko kuke so a tashi a yi wani abin mamaki gashi dai akan ba kuɗi, akan an rihe komi da komi. A ba jama'a dan Allah da Annabi. Ai sai ku ji tausan mutanen nan ko? Ku ji tausan su. Rayukansu suka sa a gaba don ceton ƙasar ga. Eh? Kuma yau za ku tashi ku ce a soji ba su yi komi ba. Eh? Wata 6 Nigerian na cikin problem. Nigerian na cikin matsala. Abinci ya yi tsada. Abinci, me zai hana abinci ya yi tsada? Me zai hana abinci ya yi tsada? Niger ba mu da ruwa, ba mu da teku. An rufe mana komi da komi. An kasuwar mu gashi nan sun yi asara. Eh? Container container wajen 13,000 suke can. Abinci ya yi tsami ya lalace, kaya sun lalace. Me zai hana ɗan kasuwa? Eh? Me zai hana abinci ya yi tsada ko wani abu ya yi tsada? Dole ne. Kuma wai in gaya muku abu guda. Ya aiko a da abinci na da tsada. Dan ba a faɗi ne? Dan ba a magana? Abincin aiko da ba kowa ba ke cin shinkafa ko makaroni. Ba kowa ba. A cikin wata 6 wani irin dabo za su yi? Wata shekara 12 aka yi ana cikin matsala, ana cikin talauci. Duzan. Dan ma kan in koma waje shekara 63 da wani abin nan independence. A'a, wai mulkin na baya ma. Wai fa ni da nake magana fa. Ba ha bako ba ne ba. Ba wanda ya kai sanin Niger fa. Je suis Nigérien 100%. Mohamed Ataka na yi aiki a ma'aikatan labarai a gidan talabijin da gidan rediyon gwamnatin Niger, kowa ya san ni, ba wanda bai san ni ba. Amma ba wanda zai ce ga jam'iyyata, ba ka ce mini ni dan siyasa ga parti kina, ga parti kina, jamais. Parti kina Niger. Lokacin da na yi aiki ma a gidan rediyo da talabijin na Niger, na yi aiki ne saboda gidan rediyo da talabijin na gwamnati ne.
Dole kuma lokacin mu yi zancen gwamnati. Amma ba ka ɗauki lauya wani parti ka dafa mun ka ce ni ɗan parti kaza ne. Babu. Kenan magana ga da nake yi fi sibilillahi akan ɗan ƙasa nake yin ta. Ya kamata idan ana magana a yi magana mai ma'ana. Wannan sojojin sun yi matuƙar ƙoƙari, suna nan suna ta yi. Maimakon mu kama musu, bai kamata ba mu zo muna wasu maganganu na banza da fi muna shafa musu kashin kaji ba giyar ba ba. A lokacin da kowa ya tashi tsaye, Yamai nake tahiya, ba wata 5 wata 6 da ban je Yamai ba tun da na zo Amurka. Kullum in na tahi, billahi lizi, duk lokacin da na sabka filin jirgin Yamai, kamin in isa gidana raina ɓaci yake so 15 saboda abubuwan da nake gani, abin da nake gani, talaucin da nake gani, matsalar da nake gani 'yan Nijar suna da. Mais malheureusement, in ji Turawa, ban iya komi ba, ni ba komi ba ne ba, ban iya maganin wannan al'amarin ba. Ba ni da ban samu daman magana ba kuma. Ga nan ana ta yi ne. Kenan don Allah dan Annabi, lokacin da aka yi an yi shekara 12, kun ci romuwa, an sha daɗi, an ci zumuwa, ko ba gaskiya ba? To waɗanda ke wahala, wallahi ya mai wani lokaci ina yawo cikin mota hawaye nake, abin da nake gani babu kwana da babu ɗan bara. Kuma kai ba komai ba ne a lokacin, in dai kai ba ɗan siyasa ba ne, wallahi kai ba komai ba ne. In dai baka siyasa ko, wallahi kai ba komai ba ne. Kuma in kai magana kenan kai baka kamnar ƙasa. To abin da nake so CNSP su yi, duk mutanen nan masu magana, masu zage-zage, masu takura musu, suna musu maganganu, don Allah da Annabi kar su taba su. Ka a ce CNSP ta kama wani ya yi magana saboda magana, liberté d'expression, an kai shi gidan kaso. Ka ku kai kowa gidan kaso. Sai ka isa ake zagin ka. In baka isa ba, ba a zagin ka. Il faut les laisser parler, critiquer, su yi ta maganganun su, su yi ta zage-zagen su, ba komai ba ne. Haka ne, haka Allah ya duniya. Sai ka isa ake zagin ka. Kuma wai jama'a Cani, wai wa ya san Cani da? Ni fa na yi zama Niger. Cani fa ni abin da na san ga Cani a lokacin, shugaban rundunar sojojin shugaban kasa ne ko? Shi kenan. Amma Cani shine shugaban kasa a yau. Jama'a mamaki, ku yi tsoron Allah fa. Allah ya je tsamo shi, ya ɗauko shi, ya ce kai za ka yi mulkin Nijar a yau, kuma ya ba shi mulkin Nijar. Kuma a tashi ana wani maganganu kamar dai mutane ba su san Allah ba, ba su san Allah shi ke ba da iko, shi ke amsha, ya tahi can ya ɗauko wani can da baka tsammani ya sa shi gabanka ya yi ikonka. Aiko sai ka yarda in dai kai musulmi ne. To haka ne, ba wanda ya tsammani Cani gashi kuma yana nan yana abubuwan da mu yana ba mu mamaki, yana ba mu mamaki. Ga ya har ya kai yau inda mu ƙasarmu mun haɗa gwiwa da ƙasashe biyu makwabtanmu, saboda baka cin yaki in ba da makwabcinka ba. Ba ta yi wa ka zamana babu zaman lafiya tsakaninka da makwabcinka, baka magana da makwabcinka. Yau gashi Allah ya sa mun haɗu mu uku. Ƙarshenta wallahi ƙasashe da dama sai sun zo sun biyo mu. Yanzu abin da nake so in ƙara, don Allah 'yan Nijar, mu ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da goyon bayan CNSP, a ci gaba da goyon bayan CNSP. Amma kuma ina da saƙo zuwa ga CNSP kuma da Assise Nationale wanda za a yi, saboda yaƙi da 'yan ta'adda wallahi ba a cin shi ƙasa sai da samaniya. Kenan duk abin da muka samu, mun san yanzu ba mu da kuɗi, tarbacen da 'yan ƙasa suke nan suna yi, in za a sayan makamai, wallahi mu sai makamai na sama, mu ƙara su, mu ƙara makamai masu gani sama, saboda a lokacin ma mene ne waɗanda suke da jiragen su masu marasa direba daga nan Yamai suke tashi su jijiwa, suna ganin 'yan ta'addawa ga suna ganin su, amma sai su ɓoye ma sojojin ƙasar mu, su ce musu babu komi. Su ne ma ke tona sirri su ce ba ai sojojin ƙasar mu ga inda suke, a zo bayan Allah kawai a faɗa musu, saboda mu ba mu da. To ku diba abin da ake yau, ku diba Burkina, Mali, mu ma muna yi.
A ƙara, wallahi mu sai jirage, mu jiragen sama na yaƙi, saboda ƙasar mu girma gare ta. Da motoci da menene shi da su kaɗai ba za a ci yaƙi ba. Amma samaniya in aka ƙara ƙarfi aka ƙara, wallahi mun ƙare, mun ƙare da su, mun ƙare da komai da komai. Wannan saƙona ne personal, saboda taron da za a yi a ƙara bisa hakan. To, yanzu kuma ina so 'yan Nijar su gane da wani abu. Wannan magana wani lokaci kullum ina yin ta cewa a ba mutane masu sa tenue daraja, porteur de tenue. Don Allah don Annabi, in kuna kasuwa, kuna gari, ko kuna kan titi, ko wata ma'aikata, ko kaga duk wanda ke saye da tenue mai riƙe da bindiga, don Allah ku ba shi daraja, ku gaida shi. Saboda ni ina cikin ƙasar da a yau a nan mutane masu sa tenue, masu sa kayan soji, sojawa, wallahi daraja ake ba su. Da an gansu cikin kanti sai a daga musu hannu a ce sannu da ƙoƙari, sannu da tsaron ƙasa da kuke nan kuna yi. Nan dai. To, me zai hana mu sojojinmu, gendarmunmu da gardakinmu da polis da duwankinmu, idan muka gansu, mu jinjina musu, saboda suna sa rayukansu a gaba, don mu mu kwanta mu tashi lafiya. A lokacin da mu muke kwana gidajenmu, mu ci salati da makaroni mu yi kwana, wallahi su a lokacin suna cikin daji, cikin iska, cikin ƙura, cikin sanyi, suna tsaye. Saboda kawai mu kwanta lahiya, mu tashi lahiya. Jama'a, a ba soji daraja, don Allah don Annabi. Ko ba gaskiya ba? Ƙarshe, magana ta ta ƙarshe, saboda yau na ɗauko ta da tsawo. Ita ce wallahi wajen ɗaukan ma'aikata nan gaba. Wajen ɗaukan ma'aikata, a yi ƙoƙari a ɗauki ma'aikatan da suka iya aiki. Don Allah a fidda zancen lauyin siyasa. Wannan abin ya kashe Nijar ƙwarai da gaske. Ga 'yan makaranta sun yi karatu, sun fito daga university. Suna da diploma, graduation ba irin diploma da ba su da. Sai ka gani kawai ga su nan ba aikin komi sai shan shahi kan titi ba ƙarƙashin itace. Alhali wurin da ya kamata su yi aiki an ɗauko wani ɗan siyasa wanda bai san ABCD ba an bashi kawai saboda supporter ne na ɗan siyasa. Ina ci gaba dan Allah da wai ni da nake muku magana fa ina da tabbat. Ina da tabbat saboda akwai mutane kusa da ni da dama da na sani. Da dama da na sani sun yi karatu shekara 15 suna nan da diploma, an hana su saboda sun ki shiga siyasa, sun ki nuna kansu cikin launin siyasa. Ina za mu ci gaba? Dan Allah dan Annabi, ina za mu ci gaba? A ɗauki duk wanda aka san ya iya ilimin shi ya bashi, a bashi aikin shi dan Allah dan Annabi. Université namu ilimi yara ana ta foron su. Nigeria suna da ilimi, amma da ka'ida ilimin ka sai ka zo kawai kana nan, sai ka ga mai diploma, mai degree ga yana abin nan aiki wanda ma ba abin kunya ne ma a faɗi. A lorki ga inda ya kamata a sa shi. Haba jama'a, wannan magana ce tawani na so in yi ta, ni na yi ta, na ɗauki responsibility na yi ta. Taron ƙasa, dan Allah ku yi wannan magana. To, zan kare amma ku gafarce ni. Akwai wani abu da nake so in faɗi ya tun ba yau ba. Dan Allah a rage parti. A rage parti. Parti 100 da wani abu jama'a, ina dalili jama'a? Duk mutumin da ya samu mutum 50, mutum 60, 100, 200, 1000 suka mai sinyan takarda, sai ya tafi ministère de l'Intérieur a ba shi récépissé wai shi parti politique gare shi. Kuma radda za a tashi zaɓe fa, sai ya kawo goyon bayan shi. Kuma radda za a ministrori fa shi ma sai an bashi. To jama'a, me zai hana a yi minister 55, minister 40? Tunda kowa wasoso ne, kowa da rabon shi. Dan Allah a rage parti. Ya trop de partis politiques. A rage su. Wannan al'amari ƙasa kamar mu haka, biyan ministrori ma tashi hankali ne, dipitoci, conseiller, conseiller, kadiba conseiller, conseiller mi da Allah. Kawai dai saboda dai a maka biya, kana gida kana kwana. Wata ya mutu kawai sai a baka biya. Wasu kuma ɗiyansu ne fa, wallahi wasu ɗiyansu ne. Muna da labarin komi da komi. Ɗiyansu ne, su su kama, in wata mutu kuma ga na ɗiyansu. Kuma sun kamo in sun kawo ɗiyansu sun sa. Ba hana ba ka sa ɗanka. Wallahi ba laifi ba ne ka sa ɗanka. Amma ka sa shi inda ya kamata, inda ya cancanta ka sa shi, inda ilimin shi ya bashi, tunda ɗan ƙasa ne, shi ma ya aiki. Amma ba kawai ɗan ɗanka ne ba. Ku ci ku yi waso su a cinye. Yanzu ga ya ina miki. Ina miki. Salamu alaikum. Muhammad Ataka daga America. Na gode.